Ya kama ni yana bugu gaban mutane. Shi yasu babu wanda bai hito ba, har cikin kwalbati ya kaɗa ni. Duk na gugulje. Bayan na gugulje, ya zo har da ƙane ne suna neman su buge ni. Ashe sun tabbatar da cewa gidan nan lalle tabbas in littahi suna da niyyar da shi da ƙannan shi su ci man mutunci, sai sun buga zawarawa ne da 'yan mata. Shi ne ya zo ya buge ni. Na taso na zo nan inda na zo na fara ƙara ce wannan hukumar. Na sanar da su cewa gashi suka kamo shi, ganin raunukan da ya ji man da cikin ruwan kwatan da ya kaɗa ni tsame-tsame. Suka kamo shi sun ka rihe shi. Bayan sun rihe shi, na miƙa na tafi can gidan ɗan uwana na kwana. Bayan na dawo da sahe, sai suka tabbatar man da cewa wai sun rihe shi da asuba sun je su yi sallah, wai ya kuce ya ta tahiya ta.
A me a cikakken sunanki?
Sunana Aisha.
Daga muryarki.
Sunana Aisha.
A ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na mai zaman ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara da ke nan Dole Kambari Plaza cikin garin Gusau. A me ke tafe da ke?
Na kawo ƙara ne akan rashin adalcin da abba aman wata hukuma.
Me ka faruwa?
Na kai masa ƙarar mijina ne akan yana buguna, yana ɗaukan ma abu. Har ya sayan man da kan telata. Na je sun an man kan telata da sauran abubuwa zai kawo man sai ƙarshen wata. Bayan na koma ƙarshen watan nan in anshi abubuwan nan ne waɗanda suka ambata zai kawo man. Bai kawo ba. Bayan bai kawo ba,
Ina jin ki.
sai na nemi cewa akan zan je gidan nan in ɗauko kayana. Sun ka ce man to na je gidan nan in ɗauko kayana. Ya kama ni yana bugu gaban mutane. Shi yasu babu wanda bai hito ba, har cikin kwalbati ya kaɗa ni. Duk na gugulje. Bayan na gugulje, ya zo har da ƙane ne suna neman su buge ni. Ashe sun tabbatar da cewa gidan nan lalle tabbas in littahi suna da niyyar da shi da ƙannan shi su ci man mutunci, sai sun buga zawarawa ne da 'yan mata. Shi ne ya zo ya buge ni. Na taso na zo nan inda na zo na fara ƙara ce wannan hukumar. Na sanar da su cewa gashi suka kamo shi, ganin raunukan da ya ji man da cikin ruwan kwatan da ya kaɗa ni tsame-tsame. Suka kamo shi sun ka rihe shi. Bayan sun rihe shi, na miƙa na tafi can gidan ɗan uwana na kwana. Bayan na dawo da sahe, sai suka tabbatar man da cewa wai sun rihe shi da asuba sun je su yi sallah, wai ya kuce ya ta tahiya ta. To yanzu ya kenan niya? Sai ni je gurin yayana ni sanar da shi, sai ya nemi cewa to su muna takarda su tura mu kotu in hannan ba za su iya ba. Sai suka tabbatar man da cewa ba su tura mu kotu sai in mai laihi na ga hannu, kuma mai laihin nan bai gari. Bayan an zo kasuwa tana ci, wata uwata ta je ta ga mai laihin nan. Ni koma ni sanar da su cewa i mai laihin nan na gari. Shine suka tabbatar man da cewa to wai ai in bari za su kamo shi. Ina gidanmu kusan wata 2, amma da fara kes da su ya sati 3 bai je ba, bai aika ba. Ni ban san yadda nake da shi ba dangane da zamana da shi da aure. Ga bugu, ga abubuwa na yana ɗoka, ga yana bari na da yunwa, sai na yi ɗinki kana yanci da kaina.
Amma duk da haka nan kuma ya ɗauki tela ya sayar.
Ya ɗauki tela ya sayar da ita. Sun an san man tela, amma ba komi suka an san man ba, sauran kayayyakin ba su an san man suya ba. Shi ne mun ka je da yayana akan cewa a muna takarda za mu wuce mu je kotu. Shine suka ce man ba su muna takarda sai in mai laihin nan na ga hannunsu. Kuma alhali mai laihin nan su ba su duba shi ba, su je neman shi ba. Kuma bayan an tabbatar man da cewa sakin shi suka yi, wallahi ba tserewa yayi ba. Tun da nan gurin da ni zo ruwa ruwa suka man ba su sanar da ni ba. Sai daga baya kana nika jin labarin cewa lalle sakin shi suka yi, ba ma gurin ya kwana ba. Har yau a gyan abin da suke ce man wai in bari sai da aka ga mai laihin nan niya kana za a tura mu kotu.
To yaushe za a ganin mai laihin nan ne kuma alhali yana yawo ga gari ana gani ne, su ba su neme shi ba. Ni ga ni gidanmu, ban san yadda nake ba da aure ne, matsayina na matar shi. Bai tura ba, bai aika ba, bai ban ci, bai ban sha, sai shawarar da suka bashi so guda ya je gidanmu. Kuma da ya je ba wai wata magana mai daɗi ya kai shi ba. To ni saboda wanga rashin adalcin da aka man shi an musabbabi ya sa ni zo da nika son a nema man yanci na, ban gurin zama da shi ya.
To amma akwai wasu 'yan uwan shi ko kuma abokan shi da suka zo wajen ki domin jin me ke faruwa ko abin zai gyaru?
Babu wanda ya zo, sai nan dai da mun ka zo mun kai ƙani ya ƙara tashi, wani yayan shi ya taho ranar da ya yi belin shi kanan shi kai. Mun ka zo muna mai da magana har sa'in sa muna yi da shi ya. Amma babu wanda ya taɓa tunkara ta ko wani abu da niyyar wai a sasanta mu da shi ko wani abu, don bai guri bai muradi. Abin da ya tabbatar man tun harko, mace biyayya aura, ɗiyar shi biyar, kowane ɗa yana da uwar shi. Ba ni ya fara aure ba, ni a ta shidda. Don haka abin da an nasu ma aka ya rabu da ni, wai in sai da kujeri na in bashi kuɗi shi Abuja zaye ya rabu da ni. Ya ni kuma ni ce tun da ba ni nice ya sake ni ba, wallahi ban iya sai da kujeri na in bashi 40,000 sadaki ne ya je.
To dama ke nuna mai kina son ya sake ki ne?
Wallahi ban taɓa nuna mai ba, don ni abin da ma ya kai ni gidanmu akan bugun da yamman kan sha'anin tilata da abubuwan da ya kaɗuka. Amma da muka je wannan hukumar, dan ya man ƙazahi da sharri, sai ya buɗe baki ya ce na nemi in rabu da shi ya. Shine ya ce sai na ba shi kuɗi ne dubu kuɗin da ya kashe 40,000 na sadaki na. Ni ce gaskiya ni ban iya biya ne tunda ba ni nice ba ni sunai ba, ni ga abin da ya kamo. To shine suka ba shi shawarar cewa ya je gidan mu biko kana har ya tayi. Yaya na ya nemi cewa a bari sai ya biya ni kana ya zo a yi magana. Daga nan da ya ta tahowa ta ba mu ƙara ganin ne ba, sai lokacin da ya buge ni ɗin ni je ni ƙara kai musu ƙara, suka sakai ya tahi. Shi ni sa shi wannan wannawa da ya taho ya ce to shi gaskiya za su zuwa wajen hukumar da za a nema mai yanci na tun da su ba su iya ba. Wai kana sai suka nemi wayan mujira za su je su nemo shi su tura mu kotu. Bayan alhali sama da sati 3 ina yawo, in je in dawo, in je in dawo tsakanin garin nan da garinmu, har sai da ta kai kuri kuɗin mota in sani sai na ranta. To ni shi ne sa na kawo ƙorafi na a nan saboda ama adalci bisa ga abun da sun ka aikata mu.
Ki haƙuri. Allah ya samu dace. A ranka ya gabatar mana da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da ɗan Sula Mustajin yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga wagga baiwar Allah ta kawo koke a gaban ku cewa mijinta na cutata mata ɓarayin ciyarwa, kuma ga duka, ƙarshe na ɗauke mata abubuwa yana sayarwa da sauransu, inda ta yi ƙaran shi a wata hukuma wadda kuma ba a mata adalci ba. Ƙarshe da lokacin da ya bubbuge ta shi da ƙanin shi, ta kai ta yi ta gaya musu an kama shi. Bayan ta koma da safe sai an ga ce wai sun je sallar asuba wai ya gudu ya tsere. To ta kawo wannan tana kuka, me ake ganin al'amarin kuma ya za a bi domin taimaka mata?
To na farko dai shi aiki kowane iri yana da ƙa'idodi da kuma haƙƙoƙa na mutane. Duk wanda Allah ya ba shugabanci, wasu haƙƙoƙa ne na mutane aka aza a waya nai, wanda yake in ma ya yi daidai kanshi, in ma bai daidai ba kanshi. A koma gehe ma ana cewa wane bai yi kaza ba ko wane ya yi kaza, ni ina ganin taimakon shi ne saboda ana rage mai wasu nauye-nauyen kayayyaki da saman kanshi. Insha Allah na ji ƙorafe-ƙorafenta, kuma insha Allah za mu bibiyi ƙorafe-ƙorafenta, kuma za mu bincika, kuma za mu samar da maslaha cikin abubuwan in Allah yadda. Tun daga inda ta kai ƙara ta ɗaya da ta biyu, da kuma ainihin wanda aka zargin ya aikata laihi, da kuma maƙota da kuma 'yan uwa da aka haɗa wannan al'amari. Don abu ne na mutane wanda ba mutum guda ya shi ba, mutane daban-daban suka yi shi. Kuma in ma za a gyara shi ko za a warware shi ko za a mai wata shimfiɗa, to ya kamata a ce a yi shi tare da ainihin mutane Kaɗan daga cikin wanda an ka haɗa abun tare da su insha Allah. Bisa ga haka, daga yanzu in Allah ya za mu ɗauki mataki, kasancewa aikin ba na wasa ba ne. Dukkan mutumin da Allah ya ɗora ma wani shugabanci ko jagoranci ko wani nauyi, to babu abin da zai ma Allah subhanahu wataala irin ya ga cewa ya sauke wannan nauyin da Allah ya ɗora masa. Don Allah subhanahu wataala yana cewa la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha. Allah da kanshi ba zai kallafa ma dan adam abin da ya san ba zai iya ba, ya aza shi bisa wannan bagire. Don Allah ya san za mu iya wannan, shi yasa ya aza mana wannan ragwama. Kuma dukkan masu neman mu suna tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 32 4947, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Assalamu alaikum. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke bamu, da addu'o'i na musamman da malamai ke ta yi, da kuma shigowa cikin matsalolinmu, da sharhi da suka yi ta yi, da kuma ƙarin haske da kuma tambihi ma al'umma. Dama an ce, ya Rasulullah, ka yi tunatarwa, tunatarwa ba ta amfanin kowa sai mutumin da adda imani. Wanda ya karkace kuma ya fanɗare, dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa iza zikiru la yazkurun, sa dukkan tunatar da shi bai ganewa, haka nan za a barin shi. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam, Human Rights, da ke garin Gusau nan 'yar dole a kan Bari Plaza, su ne suke bayani gun al'umma ku